Sulaim shikenan sai ta auri manzo sallallahu sai ta aure wato shi Malik ibn Anas. To shikenan bayan an yi wannan aure ta ci gaba, ba fa abin da ya haɗa ta zuwa ga wanda ta aura face sadakinta musulunci. Ummu Sulaim kenan. To ana nan a ƙarshen tarihi sai ya kasance saboda dalilin haka ta auri wannan bawan Allah ba kuɗi ta duba ba, addini ta duba. Domin lokacin da ya zo wurinta yake cewa yana son ta, ta ce a'a marhaban bik, ina farin ciki da cewa da kai kana sona. Amma sai ta ce dai sai dai me, ai babu aure tsakanin musulmi da kafiri. A lokacin shi yana cikin kafirci. To shikenan sai ya ce a ko dai din kin ga bani da kuɗi ne? Ce ba haka ba ne, in kuma kana ganin haka ne to ka musulunta ka gani. Ana nan shikenan ta je ta karɓi musulunci wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi ma'ana ya karɓi musulunci shi wannan wato bi ma'ana mijin nata da za ta aura. To shikenan bayan an yi haka sai gashi a ƙarƙashinta jikoki kawai guda tara mahaddata alƙur'ani. An ci nasara ko ba a samu ba? To ashe kun ga wannan yana da matuƙar mahimmanci ku zaɓa wa yaran ku suwaye za ku bai. Ana so sai ki riƙa kawo masu ilimi. Kina gwada masu ilimi akan cewa duk wanda ya dage ya haddace shafi ɗaya a cikin wata ɗaya ko a sati ɗaya ko a kwana uku, akwai kyauta ta musamman da zaki bashi. Wannan gwada shi kike ko ba gwada shi kike ba? Kina gwada shi. To idan kika gwada shi kika wuce wannan mataki, shikenan ana so idan mace ce, shi sa dama ake so a samu uwa ma'abuciya ilimi, uba ma ma'abuci ilimi. Idan mace da namiji ne, sai a riƙa ƙoƙarin kusanto su a lokacin da za a yi kwanciya. Me ya kwanciya? Lokacin da za ki kwanta ƴaƴanki, sai ki nuna mata cewa lallai saboda abin da take yi da jin maganar ki da take yi, lallai yau har ma ta kai matsayin da tare za ku kwanta. Tambihun na'imil gham ala mawasimil um ya tsara shi ne kawai akan abin da ya shafi rayuwa. Yaya za a tarbiyyantar da yara? Kar ya kasance kuna sakin yaranku su je su yi abuta da kowa. Wallahi kar ku. Yake cewa la tas'al 'anil mar'i wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi kam min salihin bi fasadi akhar yufsadu. Yake cewa idan za ka yi tambaya dangane da abu da aboki, yace a kar ma ka yi tambaya, ka lura da cewa waye yake abuta. Idan kina so ki gane halin wani, kawai ki lura da waye yake abuta. Yake cewa so da yawa an samu waɗanda suka kasance maɓannata ne, amma saboda bi ma'ana waɗanda ma'abuta ilimi ne suna bin tafarkin Allah maɗaukakin sarki, amma ta hanyar bin waɗanda suke da ɗabi'u na banza, su ma sai suka zama mutanen banza. Ba a yi? Ana yi. Kaga ku bar 'ya'yanku suna tafiya a ko'ina, suna zuwa ko'ina, suna kallon silma, suna zuwa inda ake kallon bidiyo. Wallahi kina watsar da tarbiyyar 'ya'yanki. Da zaki shekaru da yawa kina koya ma 'ya'yanki tarbiyya, ki basu suna fita a waje zuwa ga inda bai dace ba, lallai zaki daɗe kina tarbiyya ba su kama. To na farko kenan ki san cewa da suwa za su yi abu. Da suwa za su yi me? To idan kika fahimci haka, kaga kin fara kama hanyar da za ki sanya wa yaranki matsayin bi ma'ana su bi tarbiyyar da ake so ta musulunci. Sannan ya kasance karki saba musu da kuɗi, domin kuɗi suna da sharri. Kuɗi suna da sharri. Domin da za ki saba ma 'ya'ya da kuɗi, yanzu musamman lokacin da muke a yau, yaro za ka ga shi bai wuce shekara 7 ba, bai wuce shekara 10 ba, amma wallahi naira 3,000 ba ta isa shi a wuni. Ba a yi ne? Yara ka ga su gasu can a daji suna nema, yaro bai iya wuni ba kuɗi. Wannan musiba ce da bala'i. Kar ku saba ma yaranku da cewa dole sai sun nemo ku kuɗi, sai sun nemo muku kuɗi.
Da ya kamata ku kafar da su a kai shine ilimi. Duk lokacin da ɗanɗanki bai je wato makaranta ba, ki nuna ɓacin rai a kan shi, ki nuna damuwanki. Idan kika nuna damuwanki, Allah ma zai taimake ki. To amma idan ya kasance tarbiyyar an riga an watsar da ita, yaran an watsar da su, babu shakka za a samu matsala. Na farko, dole ne ki tana mai da suwa ke abuta. Sannan makarantar da zai je, suwaye malaman makarantar? Makaranta ma waɗanda za su koyar da ilimi ana da buƙatuwa zuwa ga cewa a tantance suwaye. Akwai wanda zai iya ba da tarbiyya, akwai wanda bai ba da tarbiyya. Ko kuma akwai wanda karantarwa wani ta sha bamban da karantarwa wani. Kaga wannan duk yana magana ne akan mausimil awwal, matakin rayuwa na farko da za a kafa yaro. Sannan yake cewa lallai ki yi ƙoƙari bayan an koyo mai karatu a makaranta, ke ma ki riƙa bibiya. Da yawa cikin kaso 10 iyayenmu sun watsar da wannan.